Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi 17 ga watan uku na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa zai kashe biliyan 2.8 domin ciyar da mutane a cikin wannan azumin watan Ramadanan. Aƙalla talakawa da marasa galihu guda 182,700 ne za su amfana da abincin buɗe baki a kullum. Gwamnan ya kafa cibiyoyin ciyarwa da na abinci har guda 609 a faɗin jihar Jigawan baki ɗaya don aiwatar da shirin. Haka zalika ya buƙaci al'ummar musulmai ya sanya Najeriya cikin addu'a, musamman ma a cikin wannan azumin watan Ramadanan. Hukumar EFCC ta gurfanar da Yahaya Bello a gaban kotu ganin zargin safarar naira biliyan 80. EFCC ta shaida wa kotu cewa tsohon gwamnan ya haɗa kai da mutane uku wajen aikata laifin. An rawaito cewa Bello bai halarci zaman kotun ba, amma ɗan uwansa ya gurfana. Haka zalika an bayyana cewa za a gudanar da bincike don gano da gaskiyan al'amari. Dara ta ci gida bayan ƙarƙame babban lauya kan zargin cin zarafin 'yar gidan magajiya. Lauyan ya ƙi biyan ta hakkinta bayan sun gama holewa tare da cin zarafinta a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Wanda ake zargin Emmanuel ya ƙara dagula lamarin bayar da ɗan faifan bidiyon 'yan sanda. Haka zalika an bayyana cewa ana nan ana gudanar da bincike don gano gaskiyan al'amari. Matasan jihar Rivers sun ikirarin ana ƙulla maƙarƙashiyar tsige gwamna Sim Fubara. Sun zargi shugaban APC na riƙo Okocha da wasu abokansa da hannu a cikin lamarin. Haka zalika sun bayyana cewa suna ganin suna yin dukkan wani mai yiwuwa wajen ganin cewa sun tsige gwamnan. Shugaban APC ya mayar da martani kan zargin, ya buƙaci matasan su fito su bayyana hujjojinsu a bainar jama'a. Haka zalika ya bayyana cewa wannan kawai zargi ne ba a gaskiyan al'amari ba. Matatar man Fatakwal za ta fara aiki nan da makonni 2, in ji Mele Kyari, shugaban NNPCL. Kamfanin NNPCL ɗin ya kuma bayyana lokacin da matatun man Kaduna da Warri za su fara aiki. A yanzu dai burin gwamnatin tarayya shine farfaɗo da matatun man gida domin ganin cewa ana tace mai a ƙasar Najeriya ba tare da an shigo da su daga ƙasar waje ba. Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce nan ba da jimawa ba za a fara tace mai a gidan Najeriya ba tare da an tattara mai ɗin an kai ƙasar waje ba. Shugaban ya bayyana cewa dukkan abin da za a kawo sauƙi a Najeriya yana nan yana ganin ƙoƙarin cewa an gudanar ba da jimawa ba. Gwamnatin Kano ta yi nasara a kotu a shari'ar naɗa kantomomi a ƙananan hukumomi 44. Wani mazaunin Shanono ne ya nemi kotu ta hana Abba Kabir naɗa ciyamomin riƙon ƙwarya. Babban kotun tarayya mai zama a Kano ta yanke hukunci bayan mai shigar da ƙara ya haƙura. Haka zalika an bayyana cewa an gudanar da shari'ar cikin kwanciyar hankali da kuma lumana. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya sha alwashin kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin jihar Kaduna baki ɗaya. Gwamnan yana magana ne kan ɗaliban da aka sace a jihar, inda ya ce suna yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin cewa an kuɓutar da ɗaliban cikin ƙoshin lafiya. Wannan na zuwa ne bayan sace ɗaliban makaranta 285 a jihar. Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce suna duba mai yiwuwa wajen ganin cewa an kuɓutar da ɗaliban cikin ƙoshin lafiya. Hukumar Kwastam ta daƙile ƙoƙarin shigo da muggan makamai a cikin Najeriya. Hukumar da ke tsibirin Tin Can a jihar Legas ta kuma yi nasarar cafke miyagun ƙwayoyi da kayan soji. Wannan na zuwa ne yayin da ake cikin watan azumin Ramadana, inda aka bayyana cewa hukumar kwastam ɗin tana iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta daƙile dukkan wani 'yan ta'adda masu ƙoƙarin shigo da makamai a faɗin Najeriya. Sojoji sun kuɓutar da mutane bakwai daga hannun masu garkuwa a dajin Zamfara. Mutanen da suka haɗa da mata guda biyar da jarirai biyu sun kwashe wata 2 a hannun 'yan bindigar. Rundunar sojin ta ce dakarunta na ci gaba da samun nasara a yaƙi da suke da 'yan ta'addan. Haka zalika an bayyana cewa mutane da dama an kuɓutar da su a wannan farmaki da aka yi wa 'yan ta'addan.
A ranar da azumi na 4, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha ruwa tare da wasu gwamnoni a fadar shugaban ƙasa. A wurin iftar ɗin, shugaban Tinubu ya ja hankalin gwamnoni kan muhimman abubuwa, daga ciki ya buƙaci a jingina siyasa a gefe, su taho a haɗa kai a tsamo Najeriya daga cikin halin da take ciki. Haka zalika shugaban ya bayyana cewa babu abin da ya rage musu face su haɗa kai su tsamo Najeriya a cikin halin da take ciki. Bola Ahmed Tinubu ya ƙara rage wa gwamna Fubara na jihar Rivers ƙarfi. Kwamishinan ayyukan jihar Rivers, Dr. Alabo, ya yi murabus domin ya karɓi tayin Tinubu. Yana ɗaya daga cikin kwamishinonin da suka ajiye aiki lokacin rigimar Wike da Fubara. Haka zalika an bayyana cewa gwamna na fuskantar matsin lamba tare da rikicin cikin gida a faɗin jihar Rivers ɗin baki ɗaya. Yayin da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a faɗin Najeriya, jam'iyyar APC ta nemi mafita. Jam'iyyar ta nuna damuwa kan yadda aka yi sakaci kan matsalar tsaro a faɗin Najeriya. Ta shawarci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki mataki kan shugabannin tsaro da ba su ɗauki aikinsu a matsayin abu mai mahimmanci ba, inda ta shawarci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsige tare da dakatar da dukkan wanda aka samu da hannu a cikin wannan aika-aikan. Kotun Shari'ar Musulunci a Kano ta raba auren shekara 14 bisa dalilin cewa mijin ya gudu. Matar mai suna Hemsiya ta nemi a bata damar riƙon 'ya'yanta da suka haifa guda 5, amma magidancin ya ce ya gudu ne ya bar gidan ne saboda tsadar rayuwa, ba zai iya ciyar da iyalan nasa ba. Haka zalika ya nemi alfarma a wajen kotu, sai dai kotun bata masa wannan alfarman ba. Aƙalla tsofaffin gwamnoni 13 ne a yanzu suka koma sanatoci a majalisar dattawa ta 10. Manazarta na ganin gwamnonin sun mayar da komawa majalisar kamar al'ada bayan gama mulki, yayin da kujerar gwamna ke da wa'adi na shekaru 8, ita kuma kujerar sanata takan zama kamar ta gado. Hakan ne yasa tsofaffin gwamnonin suke tururuwa wajen ganin cewa sun koma kujerar sanata a faɗin Najeriya. Lokaci ya yi da kowane hafsan tsaro da ya gaza abin da ake so zai girbi rabansa, inda aka bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu an shawarce shi da ya dakatar da dukkan wani hafsan tsaro da ya gagara gudanar da aikinsa ka'in da na'in a faɗin Najeriya. Sai dai masana sun bayyana cewa hakan zai iya kawo cikas wajen ganin cewa an yanke hukunci ba tare da an yi bincike ba. Matsalar tsaro ta daɗe tana addabar yankin arewacin Najeriya. A yankin arewa maso yamma, 'yan bindiga da 'yan ta'adda sun daɗe suna cin karensu babu babbaka. Gwamnonin yankin sun tashi tsaye domin kawo ƙarshen lamarin, inda aka bayyana cewa mutane da dama na zuba ido wajen ganin cewa an ceto al'ummar da suke yankin. Bayan azabar yunwa a lokacin azumin Ramadana, ana ci gaba da kai hare-hare a yankin Gaza. A wani mummunan hari da aka kai jiya, an rasa rayukan mutum 30 daidai lokacin yin suhur. Wani matashi ya ce an kashe mahaifansa da wasu bayin Allah da aka jefa musu bam lokacin da suke yin suhur ɗin a birnin zirin Gaza. Haka zalika ya bayyana cewa al'umma dama na cikin wani hali. Wasu sun fito sun soki yadda aka yi wuf aka dakatar da Abdul Ningi daga majalisar dattawa. Ƙungiyar Arewa suna ganin sanatoci na rufa-rufa ne, don haka aka toshe bakin ɗan majalisar. An buƙaci a dawo da shi kan aikinsa tare da gudanar da bincike.